بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya tara mu, Allah da ya tara mu a wannan guri.
Ahmad kuma.
Muna godiya gare ku da kuka halarci wannan. Daga police commissioner da hakimi da yan jaridu da kwamandoji na daji da yaransu duka, muna muku sallama na musulunci, assalamu alaikum. To, kafin in yi jawabi, ina so wannan taro don mu kore shaiɗanu tsakaninmu, mu karanta abin da Allah ya ce: "Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah innahu huwas samiul alim." Muna so mu karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a taɓa neman tsari da Allah da wani addu'a kamar Qul a'udhu bi rabbil falaq ba da Qul a'udhu bi rabbin nas. Saboda haka, kwamandojin nan da yaranku da mu jama'a, bismillah, mu karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq da nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas,
من الجنة والناس.
Amin. To, duk abin da kuka faɗa, alhamdulillahi, mun ji labarin. Kawai abin da muka ƙara yau, mun tabbatar da cewa wannan abin da muke ji hakika ne, haka yake. Saboda haka, abin da na ga wajibi a kaina, da niyyata mu shigo mu yi muku wa'azi, mu nuna muku Allah, mu tsoratar da ku Allah, kuma har yanzu muna da wannan niyya, domin mun san mun sake Allah ne, shi yasa Allah ya jarabe mu da wannan. Malamai sun riga sun yi bayani. Niyyan mu, mu samu shiga cikin ku, mu zo da malamai, a gina muku makarantu, a gina muku asibiti, kamar yadda muka yi, muka fara a wurare. Amma yau da na ji wannan matsala a gabanku, insha Allah ina muku alkawali zan je samu, ni da kaina zan samu shugaban ƙasa. Domin ina ji wani abu bai kaiwa gare shi. Kuma kamar yadda aka yi bayani, kwamandoji sun yi bayani, sun ce wa'yansu ba sa son wannan matsala ta ƙare domin wata maslaha daban ba Allah ba. To na yi muku alkawali zan zauna da shi, ni da shi, tsakanina da shi, tsakaninmu da Allah, don wannan matsala. Sannan kuma ba kawai ba, a gina muku makarantu, a gina muku asibitin, domin wannan aiki, aiki na hukuma ce, kuma wannan hukuma, hukuma ku ce. Ashe in ba mu yanzu ba, yaushe za a yi? Saboda haka wannan alkawali da na yi kenan. Kamar kuma ina son samu aminci daga gare ku, ina son samu aminci daga gare ku cewa za mu shigo da malamanmu, za mu shigo da masu wa'azi, za mu shigo da likitoci domin su kula da ku. Don Allah, ba ma so mu ji an ce wani abu wanda yake Baya makaruhi ya shafi wayannan mutane. Sannan kuma duk abin da kuka faɗa, kamar yadda na faɗa, mun san shi, mun san wayannan abubuwa. Muna so ku saka hankuri, domin Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala, inna Allah ma'as sabirin." In kuna neman taimakon Allah, to ku haɗa sallah da hankuri. Shi yasa muka zo mu kawo muku littattafan da ke koyar da sallah. Ku riƙe sallah, ku riƙe Ubangiji, kuma ku riƙe hankuri. Insha Allah nasara tana kusa. To saboda haka za mu ɗan ba wa yanzu littattafai. Su kuma wayannan kwamandoji muna musu godiya, muna roƙon su don Allah, duk wani abu da zai ce na ta'addanci, don Allah kada su sa hannunsu a cikin shi, kada ma su ɗauki doka a hannunsu. Yanzu na muku alkawali, in ba ku da sauti, in ba ku da sauti, na muku alkawali, alhamdulillahi, yanzu Allah ya samar muku sauti. Saboda haka ku kwantar da hankalinku, ku bi a ciro ma mutane haƙƙinsu, ku zauna a wannan ƙasa lafiya. Saboda haka ina roƙonku ne, ina su kwamandojin ku ne wayannan ko? To ina so don Allah in zan yi magana ku ansa kuma. Kuna jin Larabci? To zan yi muku da Larabci, sannan fassara muku ko ne muku da Fulatanci. Kuna jin da Hausa? Ku je: Ushhidu, Allahumma anni ushhidu, ushiduka ya Allah, ala alla asriqa insanan aw mata'an, wa ala alla ashraba al-khamr, wa alla azniya, wa alla akdhiba, wa ashhadu Allah ala dhalik. To kun ɗauki alkawali gaban Allah. Ni da ku ranar tashin kiyama Allah zai tsayar da ku. Ce ka gani, a gaban Allah mun ɗauki alkawali ba za mu yi sata ba, satan nan mutum ne ko dukiya. Mun ɗauki alkawali ba za mu yi zina ba. Mun ɗauki alkawali ba za mu sha giya ba. Mun ɗauki alkawali ba za mu yi ƙarya ba. Ko kuma insha Allahu ina muku alkawali zan je in ga shugaban ƙasa da kaina, ko wanda aka kama duka a cikinku a dawo da shi, kamar yadda muka ga aka yi wa mayaƙan Delta. Mayaƙan Delta, za mu nemi hukuma ta yi afuwa, ta yi afuwa ga jama'a gaba ɗaya. Wanda aka kama a sake shi domin a zo a samu zaman lafiya a ƙasar nan. Wallahi in ba mu samu zaman lafiya a ƙasar nan ba, ko addinin ba za mu iya ba, balle kuma tattalin arzikin ƙasa. Saboda haka na gode muku. Insha Allah ku koma gidanku amini, kuna masu cikin aminci. Kuma insha Allah in kun riƙe wannan alkawali, wallahi ba za ku ga makaruhi ba. Saboda haka mu Annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma.